Wani lokaci sai aka samu, da Allah ku saurara jama'a, saurara jama'a. Wani lokaci sai aka samu Malam Aliyu Tukur-Tukur, sai ainihin zo wurina muna hira. Cikin tattaunawar da muka yi, cewa suna son su share wannan tambarin Iran da aka sa a ƙofar doka. Amma su Zakzaky sun yi wayo, sun rubuta kalmar shahada a wurin. Malam Aliyu Tukur-Tukur ya ce in muka je ƙoƙarin share wannan, su Zakzaky za su iya mana sharri, su nuna mutanen Zaria mun je share kalmar shahada ne. Don haka sai da aka bari wani dalili ya kawo, sai aka je aka share wannan tambari na Iran. Aka tabbatar da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Aka sa sunan Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu. To kaga daga yanzu ko su Zakzaky sun zo zanga-zanga su, in sun ɗau hoton wurin, in sun aika da shi Iran, sai a ce yaya kuma, ina tambarinmu? Ku da kuka ce an bi mu gaba ɗaya mutanen Zaria ga ganuwa an sa tambarinmu, ya aka ga sunan Abubakar da Umar? To wannan ya tayar musu da hankali. Na zo na faɗi wannan magana a nan a lokacin da aka zo wa'azin karɓar wannan masallaci. To da na zo rufe wannan wa'azi da na zo yi, na rufe taro da addu'a, sai na ce ina ba da shawara a sanya karatu a wannan masallaci. To aka nemi malamai, aka kuma neme ni don Allah ko zan ba da rana a rinka zuwa karatu. Sai na ce to na ba da rana zan rinka zuwa ina karatun Bukhari. Aka zo aka ci gaba da karatun Sahihul Bukhari wanda su Zakzaky suke karyata hadisan cikin shi. Sannan kuma ana nan wata ran sai na sanya karatun littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya. Wannan littafi ne da Ibnu Taymiyya ya rubuta shi yana raddi akan aqidar yan Shi'a, mujalladi 9 ne shi ma duk da fihirarsa shi. Sai na sa karatun shi a nan. To karatun wannan littafi ina son ku sani da kyau, an aika da shi Iran. Da aka aika da shi Iran, to ya tada hankalinsu cewa yaya aka yi a Zaria ake wannan karatun, ina Zazzakin fa, ina raddin da yawa karatun da aka fara, babu. To yaya aka yi? To sai suka gane ai Zakzaky ba karatu ba sallah, jahili ne. To ya za a yi? A wannan lokacin sai suka yi shawara cewa a tura shi, suna da wata makaranta a Ghana. Sai ya tafi Ghana. Ya ka ce wai mala ya tafi umara. Da ya tafi Ghana karatu, ya je mabadil awwaliya, abubuwan matakan farko na karatun musulunci, sai zan ba zai iya ɗauka ba. Baya iya magana da turanci sai dai da larabci, sai da turanci suke communication, da turanci suke magana da shi. Sai daraktan makarantar ya ce mishi, Mr. Muallim, Muallim suke ce mishi, Mr. Muallim, you are very ignorant. Amma kai tantirin jahili ne, Mr. Muallim. Wannan magana da na faɗa, ku je ku tambayi Malam Ibrahim Ahmad Aliyu da ke nan Kongo yana karantawa, ku je ku tambaye shi, shaida ne a kanta. Yana nan da ran shi, ku je ku tambaye shi. Mr. Muallim, you are very ignorant. To daga baya ne sai aka dawo da shi. Da aka dawo da Zakzaky, to karatu bai yi ba balle a zo ana raddi. Ya za a yi? To a wannan lokacin sai suka yi shawara a turo wasu 'yan Shi'a su zo su yi muƙabala da ni. Sai aka turo wani, shi ma lecturer ne a nan law, Jaho. Waɗanda suke karatu a law mai yiwa sun san shi, Bello Jaho, ɗan Shi'a ne. Sai aka turo shi, ina karatun Bukhari a Cikaji. Sai suka zo suka same ni, wai ya zo ya wayar da kaina ne akan ina faɗin maganganu akan Shi'a ba haka suke ba. Shi Bello Jahun bai san na san shi ba tun muna secondary school. Bai san na san shi ba, don da dama jama'a Zaria ba su san ma ni a Zaria aka haife ni na girma ba. Sai suke ɗaukar wani Bakano ne ya zo baƙo ɗan cirani. A Albani ɗan Zaria ne gaba da baya, registered one. Jama'a, an gane wannan da kyau? To ana nan a wannan halin. Sai na ce mishi to babu laifi. Muka sa rana, muka sa lokaci. Aka turo shi ya zo ya same ni, muka zauna a ɗaki na.
Ni na san bai karatun Arabiya ba. Da muka zauna na ce to da wacce ka zo, da muƙabala ko bayanin ne ka zo? Ya ce a shi ba muƙabala ya zo ba, ya zo ne ya bayyana min yadda Shi'a take don in fahimce ta sosai. Sai na ce a'a, magana akan ban fahimci Shi'a ba wannan bai taso ba, kai ka san na fahimci Shi'a, amma sai dai ka ce ba ni ƙaunar Shi'a ko kaɗan, saboda ita kafirci ce, ni kuma musulunci nake nufi. Amma ci gaba da abin da ya kawo ka. Sai ya ɗauko tarihi. Daga cikin tarihin wanda zan iya tunawa har yake nuna cewa yaushe za a ce Abubakar ya kamata ya zama khalifa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda Abubakar matsoraci ne, kaza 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 kaza. Sai na ce wannan magana tana ina? Sai ce tana cikin Alkur'ani. Sai na ce a wace aya? Sai ta kakare, ya kasa kawowa. Ya ce tana cikin Buhari. Na ce wane Buharin ka duba? Mai English translation na Hilal mai mujalladi 9 ko ko Fathul Bari ko ko matanin Buhari? Sai ce ya manta wanda ya duba. Sai na ce to wanne ne zaka buɗo min yanzu? Sai ce ba zai iya tuna lokacin ba, ai ba zai iya tuna inda magana take ba. Sai na ce to mu wuce, wannan magana ƙarya ce tunda ka kasa kare kanka. Ƙa'ida kenan a cikin hadisi, in ka ce Annabi ya ce ka kasa kawowa, sai a ce ƙarya kake. To saboda haka, haka muka ci gaba, babu wani bayani har magariba tun bayan azahar. Muka tashi, na goyo shi a mashin ɗina lokacin ina da babur Kawasaki, na kawo shi har gidan shi har ɗakin shi. Ya yi mamaki akan wannan. To wannan rabonmu da shi kenan, an gama da shi. Ana nan kuma wata rana za mu yi sallah azahar, sai suka turo wani ɗan nan Tudun Wada wanda yanzu yana can Iran, sunan shi Sale Zaria. Ɗan nan Tudun Wada ne, da daman ku kun san shi. Da suka ainihin turo shi, sai je ya same ni a can Muciya. Sai ya same ni a shago mai number 7 Zobe Road, Muciya, Sabon Gari, Zaria. Da ya same ni za mu yi sallah azahar, muka je sallah azahar, ni ne limamin masallacin. Har ya wuce ya bi ni sallah. Da muka idar da sallah na ce da wacce ya zo? Ya ce ya ji an ce na ce Khomeini kafiri ne. Haka ne? Na ce haka ne. Menene dalili? Na ce dalilan da suka sa na ce Khomeini kafiri ne suna da yawa, amma a gurguje dai ina son ka san cewa na farko ba ni ne na kafirta Khomeini ba, sai dai malamai ne manya waɗanda suka gabace ni da waɗanda suka fi ni suka kafirtar da Khomeini da shi da mai aƙida irin tashi. Ya ce me yasa? Na ce saboda Khomeini a cikin littafin shi Al-Hukumatul Islamiyya a shafi na 52 ya ce ka sani da cewa yana daga cikin tabbatattun aƙidoji a cikin aƙidarsu ta Shi'a, limaman nan nasu guda 12 sun fi Annabi manzan Allah daraja, sun kuma fi mala'ikan da ke kusa da Allah daraja. Wannan littafi na Khomeini gashi, bugun ƙasar Iran ne. Sai ya nemi musun wannan magana, sai na ce a ɗauko littafin. Aka je aka ɗauko littafi, na nuna mishi, na ce kana musu? Ya ce a'a. Sai na ce to wannan magana tunda baka musu Khomeini ya faɗi, ya tabbata Khomeini ya tabbata kafiri. Sai ya ce a'a. Sai na ce tana da dalili wannan magana? Sai ya ce eh. Sai na ce kawo dalili. Sai ya ce ai Annabi ya ce ulama ummati ka anbiya bani Isra'il, malaman al'umma ta kamar annabawan bani Isra'ila ne. Sai na ce faɗar wannan maganar a wurinka yana da sauƙi, amma fa ka san cewa wannan maganar sai ka kawo ta, taya aka yi ta zo daga Annabi. Sai ce Annabi ya faɗa. Sai na ce eh, ina ce maka ne ka kawo ya aka yi Annabi ya faɗa, domin ka zauna da Annabi? Ya ce a'a. Malaminka ya zauna da Annabi? Ya ce a'a. Na ce to wa ya gaya maka Annabi ya ce? To anan ne sai ya shiru. A wanne littafi ka karanta? Sai ya shiru. Na ce to wannan ya nuna kayi wa Annabi ƙarya kenan. Na ce to ni kuma yana cikin aiki na in yi maganin irin. Na ce wannan hadisi da ka kawo a wurin malaman hadisi matsayin shi suna ce mishi batilul la asla lahu. Malaman hadisi in suka ce wa hadisi haka suna nufin ba shi da asali gaba ɗaya, wato bai da isnadi ma. Sannan ba za ka je ka same shi a wani littafi wanda yake tabbatacce daga cikin littafan musulunci ba. Ya ce to a ina zai samu wannan bayanin? Sai na ce je ya duba littafin Silsilatul Ahadith Da'ifa wal Mawdu'a wa Atharuha Sayyi fil Umma a mujalladin farko. Sai na ce to yanzu Khomeini ya tabbata ya faɗi wannan magana kuma kai baka da dalili a kai.
Na ce to ya tabbata kafiri kenan. Kafirta Khomeini kuma na ce wannan maganar cewa limamai sun fi annabawa da manzanni daraja, limamai sun fi mala'ikun da ke kusa da Allah daraja, na ce ka je ka duba littafin Ashifa. Mai littafin Ashifa yau kwatankwacin shekarar shi 800 da mutuwa, ya ce yana daga cikin abubuwan da ke sa muke kafirta 'yan Shi'a saboda suna fifita limamansu akan annabawa da manzannin Allah. Ka je ka karanta Ashifa. Na ce kaga ashe mai Ashifa ya kafirtar da mai wannan magana, don haka Khomeini ya tabbata kafiri tun da ya faɗe ta. To daga nan ne dai magana ta yanke, domin me? Magana babu hanci. Inda aka fara ta an riga an datse ta tun daga nan, tun da matsalar farko ya kasa kare kanshi a kai. Don haka na ce ya tabbata Khomeini ya zama kafiri. Wannan mun yi a cikin masallacin ne bayan mun idar da sallah azhar, jama'a suna zaune. Na daga cikin waɗanda zan iya tuna suke zaune a wannan lokaci akwai wasu dattawa guda biyu. Ɗaya daga cikinsu yana nan da ran shi yanzu haka a Muciya, sunan shi Alhaji Duwa. In ka je cikin Muciya kana cewa Alhaji Duwa za a kai ka gidan shi, yana zaune a gaban shi aka yi haka. Ɗaya kuma ya rasu wanda shine asalin ma limamin wannan masallacin, Malam Yahaya, Allah ya gafarta mishi, da kuma sauran wasu jama'a da dama. To sai muka fito, sai nake ce mishi na yi wani mamaki. Sai ya ce na me? Sai na ce da kai yadda ka bi ni sallah. Dole a yi mamakin haka don ni ba zan bi shi sallah ba. A ƙashin gaskiya ni ban taɓa bin wani mutum sallah na zo na sake daga baya ba. Don me? Ba zai yiwu in bi ka sallah saboda ina tsoron kai ne wani ba, daga baya wani je in sake. A'a, in ba zan bi ka ba tun farko ba zan bi ka ba. Saboda haka na ce na yi mamaki, sai ce taƙiya. Sai na ce to shikenan. Kalmar da ya bani ansa kenan. To wannan abin ya sa na ƙure malaman su guda biyu kenan da suke ji da su a garin nan da suka turo mini. Wannan ya tayar musu da hankali. Na daga cikin abin da ya tayar musu da hankali waɗannan kasusuwa da Zakzaky, waɗannan zage-zage akan sahabbai da ƙazafin da yawa Mughira. Sai na zo garin nan ina yaɗa su, ina yaɗa waɗannan ƙasar. Wannan ya tayar musu da hankali. Sa'an nan kuma na daga cikin abin da ya fi komai tayar musu da hankali, akwai wani littafi da wani malami ya rubuta ya tona asirin 'yan Shi'a, a Shekul Khatib, ya sa littafin Khututul Arida. To wannan littafi da Larabci aka rubuta shi, galibi 'yan uwan Hausa ba sa iya karantawa. Ana nan sai Malam Aminu Dini ya fassara shi da Hausa a Kano. Sai na je Kano, sai na zo da littafin nan kwafi 100. Sai aka rinka siyar da littafin nan naira 10 10, sai ya yaɗu. Ya zanga aƙida shi a samfarira za ka ga ana bayyana maka tare da dalilai, duba littafi kaza, shafi kaza. Sun san ni na zo da littafin nan garin nan, wannan ya tayar musu da hankali. Ya jama'ar musulmi, waɗannan na kaɗan daga cikin abubuwan da suka rinka ainihin wato harzuka ainihin wato 'yan Shi'a a ainihin kaina.